Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu mai taken Filin Afirka Mu Farka. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 5 ga watan Rabiu Awwal shekarar 1446 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan, wacce daidai da 8 ga watan Satumba shekarar 2024 miladiya. To jama'a, kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi, muna kawo muku shiri na musamman tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES da kuma ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi na rashin cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. To a yau dai a cikin shirin namu, Alhaji Bubakar ya fara da batun ta'addanci a arewacin Najeriya, musamman jihohin Sokoto, Zamfara da Katsina, inda ya mana wasu batutuwa masu matuƙar jan hankali ga kuma tsoratarwa akan irin ƙalubalen da za a fuskanta muddin al'ummar Najeriya ba su farka ba daga barcin da suke. Sannan ya sake jaddada kiransa ga al'ummar Fulani da kuma Hausawa akan muhimmancin haɗin kai da kuma makircin Turawa don su haddasa rikici a tsakanin wannan ƙabila ta Hausa Fulani. Alhaji Bubakar ya yi batu akan matsalar tsadar rayuwa da al'umma ke sake fadawa cikinta a Najeriya, sannan kuma ga batun ƙarin kuɗin fetur bayan irin wahalar da ake sha a baya. Alhaji Bubakar ya yi batu akan shirin sake fitowa zanga-zanga a karo na biyu bayan sake ƙara kuɗin man fetur ɗin da gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ta yi a cikin wannan mawuyacin hali. Ya yi muhimmin kira ga 'yan ƙasa, malamai da sarakuna tare da Kiristoci kan kowa da kowa ya ba da tasa gudunmawar ganin an fito zanga-zanga tare da yaƙar wannan zalunci kaɗan da gaske, ba wai da wasa ba. Alhaji ya yi kira ga gwamnatin Bola Ahmad Tinubu akan irin wannan badakala da kuma hali da aka tsinci kai, ya kamata ya gyara ya kuma san me yake yi kafin 'yan ƙasa su juyin juya hali a cikin Najeriya. Sannan ya gangara ya sake taɓo batun sakamakon da ya fara biyo baya bayan ziyarar Christopher Musa, shugaban sojojin Najeriya, zuwa birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar. Sannan a taƙaice Alhaji Bubakar ya ƙalubalanci ƙasashen Afirka akan taron da aka gudanar a ƙasar China. Ya gangara akan batun siyasar AES, inda ya mana fashin baki tare da ƙarin haske akan batun zaman sulhu wanda ƙasar Amurka ta nema tsakanin ta jamhuriyar Nijar. Sannan Elhaj ya yi batu akan alaƙar Nijar da Algeria, duk da akwai wani takun saƙa tsakanin Algeria da ƙasar Mali. Don haka ya yi wani ƙarin haske tare da kira ga gwamnatin CNSP bayan ziyarar shugaban sojojin ƙasar Algeria wanda ya samu zama da shugaban sojojin Nijar Sallau Barmau. A ƙarshe da Alhaji Bubakar ya yaba wa gwamnatin CNSP bisa namijin ƙoƙari da suke yi wajen inganta rayuwar al'ummar Nijar da kuma sama wa al'umma mafita tun da ka kama mulkin su zuwa yanzu, musamman ma akan halin da ake ciki na ambaliyar ruwa da kuma batun kiwon lafiya. Sannan Alhaji Bubakar Musa Garba ya tike da addu'o'i na musamman ga gwamnatin CNSP da ma ƙasa Najeriya kan halin da ake ciki. To fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin sauraron cikakken shirin. Dan ma kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika kwa iya mana comment, liking tare da sharing domin amfanuwar al'umma. Da wannan zamu ce ai sauraro lafiya. Alhaji Bubakar Musa Garba, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma Niger TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin. Ina muku barka da sahiya ta Lahadi da fatan kowa tashi lahiya. Malam Kebi, barka da sahiya kuma sanninka da ƙoƙari, sanninka da gabatarwa.
Insha Allahu a yau ba zan tsawaita ba, zan ɗan takaita sakamakon uzurrurruka da suka muni yawa. Kenan yau za a yi shi gajere kuma saboda data mutane yawanci kamar in aka yi na awa ɗayan nan ina gani mutane iya ɗan ba su wahala saboda data. To wata ran in aka shiga cikin fashin bakin ne ba a san ba lokacin da ake samu a yi zamiya, shine matsalar. To insha Allah a gurguje dai abubuwan da suka faru wanda suke da muhimmanci zan ɗan tsokaci a game da su. Abin da ya shahi Najeriya, zan yi magana a game da wannan matsala ta ta'addanci na banditry da yake faruwa a arewaci na Najeriya, musamman Katsina da Zamfara da Sokoto da su birnin Kebbi da sauransu, abubuwan da suke faruwa. To mun ga sakamakon wannan tahiya da General Christopher Musa ya yi, ya tahi Niger, suka sada da shi da takwaran shi na Niger. Bayan ya dawo mun gani lalle an ɗauki matakai wanda har an tura jami'an sojoji sun tahi wannan gaba ta wannan gashi state kin na Zamfara, sun tahi sojoji sun tahi sosai, sun tahi can an kai su. Kuma har ma shi minista na tsaro da ƙaramin ministan tsaro shi wanda yake Matawalle, shi da kanshi ya tahi gurin, sun tahi can kenan. Sun ce tunda dai ana koke-koke ana cewa ba su komai ba su komai, to sun yi yunkurin za su yi. Amma duk da wannan dai suna shan soke-soke daga malamai daga kowane ɓangare, suna shan soke-soke. To abin da za mu yi mu yanzu, za mu taya su ga addu'a ne. Shi ba a kullun suka suka za a yi ta yi ba, an yi ta sukan su. Kuma ni na ce waɗanda suke da laifi a game da wannan matsala ta ta'addanci kacokal za a ɗora shi ne bisa kan gwamnati, saboda yadda duk 'yan Najeriya suna zargin wannan gwamnati da hannunsa a ciki, saboda 'yan siyasa da yawa suna cin wata gajiya a game da wannan kisa da ake ma mutane, a game da wannan jini da ake zubda na 'yan Najeriya. 'Yan siyasa da dama ana cewa ana zargin su da hannunsa a cikin wannan matsala ta ta'addanci. Kamar yadda na yi bayani satin da ya gabata, yadda General Abacha, Allah ji karan shi, yake cewa duk wata matsala wadda take kamar ta wani kayal baya ce ko wani mai ce, in ta wuce 24 wannan 24 hours, ya ce to wani abu ne can daban, wani abu ne can daban. Kuma haka ne, kuma biri yayi kama da mutum. Kama a yanda muka gani yanda aka ce su waɗannan wasu Bello Turji sun amshe gashi da suna tanki na yaƙi da sauransu, aka je kuma ga tankin nan an gwado shi babu wani halbi na wani harshashi na wani waye a jikin shi, gashi nan kawai intact, babu abin da ya taba shi. Su Bello Turji suka zo suka hau saman shi suna daga bindiga suna Allahu Akbar. Kuma yanzu na salo na Allahu Akbar da suke kenan za a juya su ne a maida su Boko Haram, wanda Boko Haram kin ma ai tankin ma ai da hannun su waɗansu ana zargi da hannun waɗanda suke masu ƴan gwamnatin da sauransu, duka waɗannan ababe da ake na kashe-kashe da sauransu. To dama wannan tura mulkin mallaka duk su suka ka irin waɗannan abubuwa don su ci gaba da haddasa fitina a cikin kasashenmu. Su kuma mu lokacin da muke nema wannan fitinar mu yaƙe ta, su kuma suna ci gaba suna sace duka arzikin kasashenmu. Wannan sheri ne na demokradiyya. Yawanci duk 'yan demokradiyya su ne suka kawo duka irin wannan matsaloli na ta'addanci a cikin kasashenmu. Lokacin da babu demokradiyya da sauransu duka ba mu san waɗannan matsaloli na ta'addanci ba ko na ababe da muke gani. To yanzu ga matsala ta tsadar rayuwa, yanzu bayan zanga-zanga da aka wadda ta huce na tsanani na rayuwa, to kuma hallo yanzu kuma hallo Tinubu ya ƙara kuɗi kuma hallo na man fetur, kuma ya ƙara ƙuntata ma a al'ummar Najeriya. To yanzu ana cewa za a yi wata sabuwar zanga-zanga, kuma aka ce wannan zanga-zanga da za a yi sai ta yi waccan wadda aka yi. To kuma dama a kwanakin wannan da suka huce an zargi wani ɗan Ingila da neman yunkurin juyin mulki, cewa shi yasa a yi zanga-zanga ko ya financing kin zanga-zanga da sauransu, wanda an yi yunkuri na juyin mulki a cikin wannan al'amura. To gara wannan gwamnati na Tinubu ta tashi ta yi tsayin daka fa. Wannan al'amari da yake faruwa, wallahi su tashi su yi tsayin daka. Najeriya ce ake nema a farraka muku ita, a raba ta. Akwai waɗanda suna kiraye-kirayen a raba Najeriya. An ka ɗauka 'yan IPOB kin nan da sauransu, 'yan wajen kudu kudu kin nan, 'yan Biafra kin nan, har yanzu suna nan. Kuma in ka bibiya ba za a rasa ba hannunsa a cikin duk wannan ababe da suke faruwa a wannan arewaci na Najeriya. Wannan matsala ce wadda tun daga independence kin Najeriya wanda ake yunkurin a raba wannan ƙasa wannan ta Najeriya. To kuma har yanzu mutanen nan Turawa su suna tare da 'yan kudu, suna nema kenan in an wannan an wargatsa wannan arewar, to wannan in ya so su za su ci gajiya. Kuma an ka ɗauka wannan matsala ba ta shafi kudu ba, abin da ta shafa kawai arewa ne. Kuma 'yan arewar sun gaza gane wannan, suna kashe kansa. Har wai a can ana cewa wai Hausawa da Fulani a je a yi faɗa.
To Hausa da Hulani kuka yi faɗa, ai daman su abin da 'yan kudu suke so ku yi faɗa tsakaninku. Bahulla ce kashe Bahaushe, Bahaushe kashe Bahulla ce, gida guda ku yi ta faɗa. Wace irin musiba ta yi wannan abin? Wace irin musiba ce ta yi wannan abin a ce Bahulla ce ya yaƙi Bahaushe, Bahaushe ya yaƙi Bahulla ce? Hausa Hulani aka ce muku. Ku tashi daga barci 'yan Najeriya. Waɗanda suka shiga cikin wannan al'amari na ta'addanci, kullum muna roƙon Allah, Allah kuɓutar da su. In masu shiryuwa ne, Allah shirye su. In ba masu shiriya ba ne, to Allah ka ƙarshen su da gaggawa. Allah ka ƙarshen su da gaggawa. To yanzu wannan zanga-zangar da za a fito a yi, Allah kaɗai san abin da zai iya faruwa in shi gwamnatin Tinubu bai ɗauki mataki ba, wannan tallafi ya maido shi. Kuma tallafin wannan na man fetur, me yasa kuka suna ta ƙara tallafin man fetur a Najeriya? Saboda wannan bashi da suke zuwa suna ɗauka na FMI, wannan FMI, bankin duniya, duk su ne suke ɗora musu wannan tsare-tsare na su ƙara tsadar rayuwa, saboda a ce musu a shekara kaza ake so ku biya kaza, in dai za ku biya nan bashin to dole kuma sai kun ƙara farashi na mai, in ba ku ƙara farashin mai ba babu yanda za a yi ku biya mu bashi. Sai su yi ta musu pressure, su yi ta musu pressure, su kuma su yi ta kuntata ma al'ummar su. Kun ga abin da ke faruwa. Kuma ai daman sharrin riba ne. Duk bashi da ake ɗauka na bankin duniya, duk wata ƙasa da take ɗaukan bashi na bankin duniya, IFM ki wannan, FMI kin nan ko IMF kin nan ko, to wannan IMF kin nan da mutane suke ɗauka, wallahi summa tallahi babu yanda za a yi ƙasa ta ci gaba ko ta yi developing in dai har tana ɗaukan wannan bashi. Ba yanda za a yi ƙasa ta yi developing wa in dai har kuna ɗaukan bashi na bankin duniya, IMF, ba za ku taɓa ci gaba. To don haka ga abin da ya jefa 'yan Najeriya matsala, wannan ƙari na man fetur da ake, bankin duniya ce. Ku gane 'yan Najeriya, su sun je sun ci bashi. Najeriya tana cikin ƙasashe na duniya wanda aka hibi bashi, kuma gashi ba aikin da aka muku, amma su babu ruwan tunda bata shahe su ba, su 'yan gwamnati, ku ta shahwa talakawa. Bashin da suke ɗaukowa ina aka sa shi? To tunda an ce akwai 'yan Najeriya ma da suka samu Tinubu a can China, ai an yi wani taro na China, China Afirka. To mu 'yan Afirka ga munan dai mun koma ga munan tururu tururu, China Afirka, Germany Afirka, Korea Afirka, Rasha Afirka, Faransa Afirka, Amurka, summit summit, gashi nan kullum muna zuwa summit summit, amma har yanzu ƙasashen Afirka mun gaza gane miye matsalar mu. Menene matsalar mu? Arzikin ƙasa Allah ya ba mu. Arzikin ƙasa Allah ba mu, duk wani abu da ka sani sinadari na ci gaba Allah ya ba mu, amma mun gaza yanda za mu yi mu haɓaka tattalin arzikin ƙasashenmu, mu nisanci kanmu daga zuwa karɓar bashi na bankin duniya. Amma hal yanzu mun gaza gane wannan. To shi yasa kuka ga wannan kuɗin mai ana ƙara muku, kar ku ƙara, kar ku rage. Wannan bashi kuma damar riba ne, riba riba ne. To shine wannan matsalar da 'yan Najeriya suka samu kansu. To yanzu kamar abin da waɗanda suke ganin cewa ai gashi da suna wannan da aka aika Christopher Musa ya tahi, akwai waɗanda su suna cewa a wannan wani zagon ƙasa ne ake yi da aka tura shi wata sabuwar. Waɗannan mutane ne waɗanda su ba san siyasa ta Najeriya ba ko kuma abin da ya shahi dangantaka ta Nijar da Najeriya. Wannan zuwa da Christopher Musa yi yunkuri ne shi na a kawo ƙarshen wannan lalle ta'addanci da ake. Dama sun saba aiki da Nijar da Najeriya da Kamaru da Chadi a game da Boko Haram. Kuma ai masu gidan Boko Haram su ne masu gidan su waɗannan su Bello Turji wannan, masu gida guda gare su. Kuma yanzu ba kun ga ba za su juye wani sabon salo su maida shi jihadi. Wannan ba jihadi ba ne kuke. Duk wanda ya mutu a cikin wannan abun, billahi allazi la ilaha illa hu, ya mutu kafiri. Duk wanda aka kashe, Laraba ne suka kewaya daga ɓoye suka baku wannan. Ai na gaya muku wannan duka yanki na Zamfara arziki ne na zinariya da gold da waɗansu sinadarai, duk nasarin sun san da wannan. To shi yasa aka hana wannan guri ya zama na lafiya. Su suke ba su Bello Turji duk waɗannan makaman da sauransu, waɗannan su suke ba su, kuma da haɗin kan waɗansu 'yan gwamnati manahukai bara gurbi na 'yan gwamnati. Shi yasa kuke gani ba a so a ka ƙarshen wannan abin, saboda su ma suna cin moriya, suna cin gajiya, kuma daga cikin kuɗin fansan da ake samu su ma ana ba su. Tare suke ka samu raba suke yi da su daga cikin waɗansu bara gurbi 'yan gwamnatin. Tunda a yanzu wani saboda tsananin son kuɗi, musamman a Najeriya, wani ko uwarsa sai ya je sai da dan a bashi kuɗi.
Ba an sha yin irin wannan abubuwa ba a Najeriya, a ce wani ya kama ma'aikiyar shi ya kai ta gurin masu yankan kai ko wani a bashi kuɗi. To don haka yanzu wannan zanga-zanga da za a yi ba kowa ba zai zama na hakku malamai. Yanzu mambari ba yau ba ake hawa mambari ana addu'a, ana kaza kaza kaza. Wallahi sai kun tashi da kanku, sai kun tashi kun fuskanci su ɗan gwamnatin gadan gadan a kamun ƙarshen wannan kashe-kashe da ake muku. Cewa kowa mallaki makamai ba mahuta ba ce. Yanda na ji akwai har shawarar da shi gwamnan Katsina ya ba da cewa tunda al'amarin ya ƙi ci ya ƙi cinya, yanzu babu yanda za su, tunda sun gaza kare mutane. Wai gwamnati ta gaza kare 'yan tsirarin mutane, wai a ce ga sunan mutane ne wanda makamman ma ba su iya halba shi ba da kyau, ya aka yi suke addaban mutane? Wa ake ba su training a daji? Wa ake koya musu bindiga? Bahulla ce ina ruwan shi da bindiga? Ina san wani bindiga? Su ake koya musu? Ai ba kawai haka ba kawai gari suka iya buga bindigar. Wa ya je ke musu training kin? Ai sai an samu wasu daga cikin sojoji za su je su yi training kin su, ko kuma a samu daga cikin nasarin a ɓoye. Wannan bindigogi suna da helicopter da suke zauwa, akwai guraren da za su iya zauwa, sun san magamarsu da za su yi. Ai suna da duka, suna da wannan, suna da waya, suna waya da juna, ko da su da 'yan gwamnatin waɗanda suke haɗa kai da su da turawan, ko da su da waɗancan kin. Wannan gurare na Zamfara arziki ne, akwai so ake a kori yankin gaba ɗaya. Shi yasa ake so a haddasa faɗa da Hausawa da Hulani dan duka a watse a bar wannan yanki. In so su waɗancan Turawa da Laraba su zo su kwashe zinariyar su tayi a kaita ƙasashen da za a kaita. Yawancin duk zinariyar Afirka da ake sacewa ina take zuwa? Dubai. Dubai ake kai duk wannan zinariyoyi da za a sace a Zamfara ko a cikin Sahel, Dubai ake kai su. Gaya muku nake wannan. To don haka 'yan Najeriya wallahi sai kun tashi. Zamfara da Sokoto da Katsina duk so ne ake a watsa ku, saboda akwai masu so su yi amfani da ƙasashen ku. Fulani da Hausawa, ku shiga cikin taitayin ku. Yau ku in an wargatsa Najeriya ba inda za ku shiga. Kai a Najeriya aka aihe ka, a nan ka girma, iyayenka da kakanninka a nan ka girma. In kai Bahullace ne, in kai Bahaushe ne, Hausa Hulani aka ce ana so yankunka a tarwatsa muku Najeriya. Ibo babu ruwansu da ku. To su ma Yaraba can su ma ta kansu suke. Ina za ku tahi? Duka matsalar za ku kwatse ne da ku da ƴan uwanku na Nijar, kuma gaba ɗayan ku ne ake so a kare da ku. Dan haka ƴan Najeriya ku holka daga barci. To ni duk da wannan waɗanda suke suka shi Tinubun, kun ga a kullum ina fatattaka Tinubu, amma a game da yanzu yin yunkurin cewa zai daƙile ta'addanci, na yarda da magana shi dai, tunda har ya tura General Christopher Musa tahi Nijar. Ai kun ga sakamako abin da ya biyo. Yanzu da yawa suna cewa a ana yunkurin a mishi amma Tinubu juyin mulki. Saboda mi? Saboda yanzu Tinubu iya so juya ma Turawa baya ne, saboda akwai matsala tsakanin yanzu Nigeria, gwamnatin Nigeria da su da Faranshin. Na gaya muku akwai jirage na Nigeria guda uku, presidential jet, a jirage guda uku na presidency na Nigeria da aka amshe, suna hannun kotun Faranshi. Presidential jet na Nigeria guda uku a waɗannan suka riƙe, saboda wani kamfani ne na China aka yi yarjejeniya da su. Ina gani ko Najeriya bata cika yarjejeniya ba, shikenan jiragen wannan a horon shi, kotun horon shi yanzu ta riƙe waɗannan jirage na Najeriya. Shi yasa ai kwanan ta ake cewa a an saya ma shugaban kasa sabon jirgi da sauransu. Waɗannan su ne maganganun jirage guda uku horon shi. Saboda mi? Saboda Tinubu sun nemi ya je yaƙi Nijar, bai je ba, ya kewaye su. Har Amurka su ma sun yi yunkuri, sun gani ne duka hanyar da suka bi na su karin runduna 'yan Najeriya sun kiya. To sai suka ce to bari kai kuma Tinubu ma ya maganin ka, ma san ta ga hanyar da muka fito maka, tunda babu hanyar da ba su bi ba. 'Yan Najeriya suka tashi, dattijawa suka tashi, malamai suka tashi, sarakai suka tashi, aka je aka ce ma Tinubu ahir, Nijar 'yan uwanmu ne, ba yanda za a yi ka saki ka je saboda Turawa ka je ka yaƙi 'yan uwanmu. In ka yaƙi 'yan uwanmu ma za mu yaƙe ka. Da haka Tinubu ya ga wannan hanyar ba ta ɓullewa, ya yi ta musu kwana-kwana. To shine yanzu suke so su ga bayan shi. To da haka a yanzu shi Tinubu, waɗanda ba su gane abin da yake faruwa ba, Tinubu a yanzu hakan gana ce muku jirage guda uku suna kotu, a hannun kotu na horon shi. Presidential jet na Najeriya guda uku suna nan hannun horon shi, wanda wani kamfani ne na China ina ga kirkira su ko aka yi yarjejeniya da su, wani abu dai horon shi ta fara. Wannan duka sharri ne dai duka aka yi, saboda Tinubu ya ƙi bin abin da Macron ya ce, kuma da abin da Antony Blinken bayan sun bashi kuɗi. A lokacin nan ba kuɗi ba, suka je suka ɗauko hal 100 million wannan gashi da suna dollar suka kawo, suka ce a kuɗin da Abacha ne sata waye waye. A lokacin ana so kai ma Nijar hari. Da suka ga haka bata sabu ba, yanzu ake so a mishi wani sharri na amshe ko abin ne kadarorin Najeriya da sauransu. Haka ne Turawa suke, ba su da amana. To wannan shine. To kenan a yanzu 'yan Najeriya wallahi sai an yi taka tsantsan. Akwai maganganu na hatsari da bai kamata ba a riƙa yi. Kuma shi da kanshi yanzu iya ƙoƙari shi Tinubun ya ka ƙarshen abin. Ba wanda ya kai ni fatattakar Tinubu. Duk wanda na ce suke so tun lokacin da aka yi kudeta na Niger, lokacin da aka yi kudeta na Niger, ku je Kibla FM ku gani. To amma ai mu muna so mutane su shiri ne, ba muna so su bace ba ne. Kuma in ka ga mutum ya kwatanta yin alheri, ka taya shi addu'a kuma ka ce Allah taimaka. Amma yanzu ya yunkurin a ka ƙarshen wannan ta'addancin. Kuma ai yanzu tunda kuka gani Christopher Musa ta Niger, yanzu ai akwai kuma hallo su 'yan Niger da za su zo nan Abuja, za a zamana a gani yanzu a lokacin za a yi takalin. Niger suna da drones, suna da makamman yaƙi na kirki. In har 'yan Najeriya suna gani a da wasa ake, a lokacin da aka yi haɗakan nan za ku gani. In an samu waɗannan kankankanin bandit bandit kin wannan, in 'yan Niger kin suka zo da 'yan Najeriya suka haɗa kai da intelligences da komai da gare su, su zo Niger suna da drones, Najeriya suna da drones, a zo da drones mana, a zo da helicopter, ina za su ɓace ma mutane? An san inda suke. A wuni guda za a fatattake su wannan. To wannan shine za ku tashi ku yi zanga-zanga, dole sai an ka ƙarshen wannan abun. Wallahi za su ka ƙarshen shi. Har malaman ba a mumbari ba za ku tsaya kuna a kaza kaza kaza. Ku huto duka da malaman da kwanku da kwalkwata da malamai da Kirista da maguzawa da kowa, tunda abin duk kun shafa. Yanzu ku bar wani zancen wani aƙida, wani wane ne wane ne, da haka za ku je duk sai kun wargaza ƙasar ku. Ku tashi gaba ɗaya da Kirista da musulmi da maguzawa da wanda ba duk da wanda yake da wanda ya san Allah da wanda bai san, ku tashi ku dai ba kasa ba kuke ciki. Addini kowa je ina shi, kullum haka nake ga muku, lakum dinukum waliy din, la ikraha fi dini. Wani matsala na aqida na wani wane ne, dan shi'a ne, dan bid'a ne, dan wane ne, wallahi ku shafa ma kanku lahiya, ƙasar ku za ta wargatse. Ku tashi da kanku. Zanga zanga ta zama wajibi a gare ku 'yan Najeriya, da malamai da mamu da 'yan da Krista da duk kowa da kowa, wallahi ku tashi. Da in ba ku tashi ba to ƙasar ku za ta wargatse. Ku tashi ku je ku tsaya, ku ce maza maza wannan matsala ta ta'addanci sai an kamu man fetur tallafi a maido shi, wallahi za a maido shi. Amma ku je ku zama can wasu malamai a ba su kuɗi suna a waye a aqidar Ahlus sunnah wal jama'a, babu zanga zanga babu. Amma yanzu na ji sun shiru yanzu wanda suke cewa babu zanga zanga, ina suke malaman da suke cewa babu zanga zanga? Ana cutar ku, in ba ku tashi ba za ku yi? Waye zai zo sake muku al'amarin ku? Allah ce ku tashi, sai kun tashi ku yi gwagwarmaya. Ha, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai ya sake ma wa'ansu mutane condition kinsu sai su sun tashi. Kuna nan zamanin haka Allah zai sake mun condition ku? Wallahi sai kun tashi kun yi revolution wa. In ba ku tashi ba za a kashe ku, za a watsa, za a wargatsa arewacin Najeriya, a gama Hulani da Hausawa faɗa, kuma har ku kuna nan saman mumbari, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, shikenan ba abin da zai sake. Shekara nawa ake wannan abu? Tun sa Albani da ransu fa, tun su Ja'far da ransa ake wannan abin. Ja'far a bisa kan zancen za a fito a yi zanga-zangar wannan aka kashe Ja'far. Albani haka aka kashe shi. Su wane ne? Mutanen duka suna nan a cikin Najeriya. Ku tashi da kanku. Ba haka ba suke so ku je ku zama a can wasu malama a kira su a kai su Abuja a ba su yan kuɗi, shikenan a ce to ku je ku ba da wata fatawa. Wallahi wallahi mu ji tsoron Allah. To zan dakata a game da wannan matsala ta Najeriya, amma zancen cewa wannan ta'addanci ba wani abu ba ne wanda kawai ku duk 'yan Najeriya sun sani, bai kai sai na fashin baki ba. Duk na ji maganganun malaman Najeriya, kowa ya san da hannun gwamnati a ciki. To me ya muku saura? Sai za ku yi yau kuke ta wannan abin ne a bisa kan mumbari an sake, sai kun huta kun yi zanga-zanga fa. Har malaman wa ya ce maka zanga-zanga? Duk waɗanda ake zalunta a cikin ku diba Qur'ani mana, huto na huto ne ake yi da gaskiya da ƙarya. Ba a mumbari ba za a zamana a yi ta kabara kabara, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi ba abin da zai saki, ba abin da zai saki. Ko alƙunutu kuke sai kun tashi kun bi. Nijar ba alƙunutu ba muka yi ta yi, amma ba sai da muka tahi eskadiri ba, muka je muka yi kusan watanni muna zamne, sai da muka kore su. Kuma a lokacin duka da ake wani abu dole sai an tashi an huto, da malamai da wanda ba malamai ba. To zan dakata daga nan abin da ya shahi Najeriya, saboda in na wannan zan yi awa guda, ba da lokaci. Maganganun suna da dama na Najeriya. To yanzu abin da ya shahi wannan siyasa ta AES, yanzu mun ga al'amura da suka yi ta faruwa kwanakin wannan. Akwai runduna ta Amurka, wannan ina kan gashi da suna wata tawaga ta Amurka wanda a ƙarƙashin jagoranci na ita jakadiya ta Amurka wadda take Nijar, wadda a jiya ina gani sun zo sun zamana sun samu Su samu mahuta da su da gwamnati na Nijar, wanda kamar sulhu ne kwa sun zo, kamar dai sun zo sun gane, sun yi nadama abin da suka yi ba su kyauta ba. Kuma gwamnatin Nijar ta gindaya musu ga aƙidodinmu, ga yanda muke, in kuna so ku bi mu, mu tahi. Da fari ma abin da ya kawo matsala, ai kun ga ba mu taba ku ba. Da kuka zo ku fara ce mu a za a ka demokradiyya, yaushe za a ba ku timetable na waye, kaza kaza kaza, muka ce to shikenan, ku tattara rundunar sojojin ku ku tafi. Dama ai rundunar sojojin Amurka ba su zo a bisa kan ka'ida ba, wanda ina cikin na ɗaya da na fara hutowa na yaƙi wannan abin, na cewa maza maza su ɗauki mataki, wannan runduna ta soji maza maza su fice. Ina cikin na ɗaya da na farkar da 'yan uwana na Nijar da su gwamnati, na ce to lalle gaskiya gara ɗauki matakai a game da waɗannan rundunoni na sojoji. Tun kafin 'yan CNSP su zo ni nake yakar wannan abin, wannan a bisa kan wannan nake. To kuma Allah saka musu da alkhairi, sun yi abin da ya kamata. Duk wata runduna ta soja yanzu wadda take Nijar, ban ce ba akwai, in ma akwai bisu wuce soji guda shida, guda bakwai na so ko ni Italiya ko ni su ma yanzu za a kore su. Germany ma an kore ta, Almanya an kore su kwanakin wannan, duk an kore su, manya manyan duk an kore su. To dan haka yanzu ne muke cin gashin kanmu a Nijar. Kuma wannan tahiya alhamdulillahi, duk ga ababe da muke gani a shekara guda da aka yi, mutanen nan suna ƙoƙari bakin gwalgwadon su, kuma aka ba su shawara suna ɗauka. To wannan shine abin da ake so, shine abin da ake so. To don haka ni babu wani fargaba tattare da ni a game da wannan cewa wayannan délégation américaine kin sun zo sun sasanta, sun samu sun zama da a sasanta da su da gwamnatin Nijar. Ai dama ai babu, ba a yanke ba alaka ta diplomasiya tsakanin Nijar da Amurka. Ai ofashi na jakadanci iya nan, jakadiyar Amurka tana nan. A lokacin da ake cikin matsala ma, a lokacin da ake cikin kudeta ma, aka turo jakadiya sabuwa ta zo nan. A to kenan akwai ina ka wannan akwai diplomasiya tsakanin Amurka da Nijar. Tunda akwai diplomasiya, kenan dole za a zo a tantamna. Kuma diplomasiya kowanne iya kare interest kin shi ne. Nijar muna da interest, Amurka su ma suna da interest kin su. Tunda yanzu sun ga za a yi banda su, kenan gara su dawo su ba abin da muke so. In suka ba abin da muke so, babu labasa, babu wani matsala, ba wani matsala, sai a ci gaba da tahiya, babu wani matsala. Dan haka mutane su kwantar da hankalinsu. Na ga wayansu sun huto suna ta samun damuwa, kuma suna da gaskiya wayansu su samu damuwa saboda an san makircin Amurka. Amurka tana da makirci, amma a yanzu a cikin maganganu da ake mu a nan muke bibiya a wannan dai, ni wannan ban gaba wani abin damuwa. In akwai abin damuwa za mu fito mu gaya musu, tunda mu daman kare hakkin wannan ƙasashen namu ne muke. Kuma wannan ya wajabta a saman wuyan duk wani ɗan ƙasa mai kishin ƙasar shi, ya ga za a cuci ƙasar shi, ya huto ya magana. Kuma ni an san ba baya ba ne, in dai a bisa kan wannan ne, to ni na fa kan wani ya yi magana, ni na yi magana. Dan haka 'yan Nijar, ku kwanta su da hankalinku, ba wani abu. Kuma a nan lokacin da Amurka aka kori rundunar su, ni a nan na tsaya na wajen awa 4, duk wani session da ake yi na Senate ko na House of Representative nan ga America, sai na kalla in ga ina ne za a cuce mu, ina ne ba za a cuce mu ba. Dan haka a nan sun ce yanzu lalle su da kansu sun san sun yi kuskure. Ko a nan Senate suka ce ai wannan abin da suka je suka yi bai dace ba, ga hanyar da ya kamata yanzu. Saboda mi? Saboda ga China ga Rasha, su wannan shine matsalar su Amurka. Kenan za a yi banda su, kenan gare yanzu maza maza su ma su zo su samu abin da za su yi. In dai ganyen ganyen ne za a yi ko da mu da su, babu damuwa, wannan za mu iya tahiya, babu wani damuwa. Amma in mun ga akwai wani abu na manakisa, to za mu fito mu yi bayani. Amma a yanzu babu wani abun barazana a game da wannan gashi da suna zama da aka yi na shekaran jiya ko jiya ne da wannan délégation américaine kin don ka na gashi da suna na Congrès américain da suka tai can don ka tare da ambassadrice kin da suka zo nan suka zamana tare da wannan minista na cikin gida na Niger. Babu wani barazana a ciki. Abin da zan iya gaya muku kenan, ba wani barazana. Babu wani barazana. Kuma dama ai ba a yanke ba alaka ta diplomasiya tsakanin Niger da Amurka. Rundunar soji ne, accord militaire ne aka ce an yanke, babu shi. Dama ai ba a yi shi ba bisa kan une voie légale. Eh mana, ko nan ga États-Unis, ça n'a pas été fondé donc sur une voie légale, raison pour laquelle on a dit donc on n'est pas d'accord. Kenan ils n'ont qu'à partir, voilà. Kenan kuma ai kun gani ai yanda aka iya, yanda sojan ma suka iya diplomasiya. Ko shi wanda ina ga chef d'état major, ina gani na armée de terre ne, shine Mamman Sani Kiyau. Shi ai daman daga ka gan shi daman to za a kori wani ne. To shi daga ya zo to wani ne za a raka.
To ai a lokacin da za a raka su, ai sun zo sun yi magana ko yace eh, yace ai wannan kin ma ba wani abu bane, ça veut pas dire que dan kun tahi babu wani alaka. Kuma wannan shine diplomasiya, saboda makircin Amurka. Na ji daɗi yanda 'yan CNSP suka tahi da su. Kuma kun ga American da aka ce su huta, ba su yi kwaramniya ba, ba su yi ba komai, suka tahi saboda sun san basu da gaskiya. Kuma ai an gaya musu gaskiya, shi ministan cikin gida Tumba ya ce musu ga abin da yasa ba mu ji daɗi ba lokacin da Faransa ce za ta kama hari, dan mi ba ku yi wani yunkuri ba, ku yi wani abu? Muna kallon ku, muna gani ko aminan mu ne. Yanzu inda Isra'ila ce, ai da sun je sun kama mata. Kenan mu ba abakan ku bane. Amma yanzu tunda sun zo, harkar diplomasiya ganyen ganyen ce. In muka ga za su cuce mu, sai mu ce to shikenan, wannan ba za a yi ba. Wannan shine abin da nake so ku gane. Kuma mu muna bibiyar abin, ni na shi ku bibiyar wannan abubuwa, muna bibiya a nan Amurkan abin da yake faruwa, ba wai abin da suke zuwa su yi Nijar ba. In akwai wani makirci daga nan, mu za mu haɗi muku. Dan haka ku kwantar su da hankalinku. To sai yanzu kuma matsala da take ta tasowa ana ta a game da magana ta gata da suna ke alakan Nijar da Algeria. Mutane diya suna ta sukan abubuwan, mutane suna gani bai dace ba, mutane suna, ku gane wani abu a bisa kan abin da ya shahi diplomasi, ba haka ba ake kawai a ce jirb kaɗan. Su yanzu wannan AES da suka yi, an yi confederation na État de wannan de l'AES ko. To wannan confederation da suka yi, ai kowane État iya cin gashin kanshi ne. Wani État ba zai ce ma ba wani État a bai kamata ba ka je ka yi alaka da wani État ko kaza kaza. No, no, ba haka bane. Wannan sun yi accord de défense suka yi tsakanin su, su État de l'AES kin nan. Kuma Niger, a duk abin da yake hada diplomasiya shine kowa abin da zai mora ga dan uwan shi, abin da kowa zai mora ga dan uwan shi. Lalle waɗansu suna kamar gani Niger abin da take alaka da take da Algeria bai dace ba, kamar akwai wani manahuci, tana manahutal su waɗancan sauran ƙasashe guda biyu da saura duka. Naji akwai waɗansu diya inda sun fara irin waɗannan maganganu, wanda ko wannan zawa na Christopher Musa, akwai da yawa waɗanda suka fara zargin Niger, sun fara ganin kamar yanzu Niger fa ba su nan ga ganewa, sun ga yanzu ga Christopher Musa zo. Christopher Musa ko ɗan demokradiyya ne, ɗan CEDEAO ne. C'est des gens qui ne maîtrisent pas la politique du Nigeria. Beaucoup de ces panafricanistes là ba su san siyasar Nigeria ba, ba su san alaƙar Nigeria ba da Niger, kuma siyasar Nigeria diya ba su san ta ba. Dan haka wannan zo wani Christopher Musa, ça n'a rien à voir avec wani CEDEAO, wani wane ne, ça n'a rien à voir. Wannan ni nake ina muku, ina mai tabbatar muku da wannan. Kuma Tinubu a yanzu hakan ga ina gaya muku da shi da horon shi, ils sont pas dans de bons termes. Donc kenan je vous rassure, ina assurer kinku ne wannan. Donc kenan kan ma mutane su tada hankalinsu a game da wannan. To Algeria da Niger suna da projet, un méga projet da ba yau bane suka yi wannan projet kin. Tun kafin a zo iPhone kin AES suna da wannan projet kin. Kuma Algeria ita kanta ta yi ƙoƙari lokacin da aka ce za a kama Niger hari. Wannan ministre na affaires étrangères na Algeria ya tafi CEDEAO, ya tafi ya ga Blinken ma, ya ga Antony Blinken hannan da ya zo États-Unis par rapport au Niger, ya ce ka a saki a kai ma Niger hari, saboda shi ma intérêt kin suke protéger, shine harkar diplomasiya. Kuma ya tafi har Union Européenne, ya tafi ministre des affaires étrangères na Algérie. Wallahi ni duka na bibi duk abin da ake a Algérie, tout ce qui se passe en Algérie ina kallo, na san abin da ke faruwa. Donc et il tient beaucoup à ce projet là na wannan gazoduc transsaharien kin nan. Ba yau ba suke da wannan projet kin, dan saboda Nigeria déjà sur les quelques mille kilomètres, déjà sun ci wajen 600 kilomètres. Donc kenan su kuma na Niger, Algeria da kanta ma ta ce ƙarshen ta za ta yi financer wanda zai bi na Niger kin. Kuma da Niger da Nigeria da Algeria duka ils vont gagner dans ces projets là. Kuma c'est un projet qui va développer le Niger, c'est un méga projet, ça va développer le Niger. Et lalle Niger a lokacin ma da suka tafi Algeria, da za su tafi mako da suka tafi, ni dai na bada shawara na ce abin da nake so in suka tafi su ƙara jaddada musu cewa fa vraiment kun ga muna cikin alliance, ni muna so mu gane position kinku par rapport au Mali. Donc qu'est-ce qui se passe? Dan Allah muna so a zo a samu wannan bruit kin nan a yi arrêter kinta. Niger kuma na ce ils sont mieux placés na su zo su kawo su shiga tsakanin Mali da ita da Alger. Donc saboda Algérie suna, ils tiennent beaucoup sur le Niger, ina gaya muku wannan, ils tiennent beaucoup sur le Niger. Donc kenan yau Niger ita ce za ta yi diplomatie wadda za ta, inda tana da ƙwararren diplomasi sosai suka zamna, wallahi za su iya shawo kan wannan matsala ta Algeria da ita da Mali. Algeria ko da Mali matsalar su c'est un conflit d'intérêt, wannan conflit kin nasu. Saboda na farko Algeria bata ji ba daɗin wannan accord d'Alger da Mali ta fita wanda suka yi signé en 2015. Bayan shi Kuma hallo Algeria bata ji daɗi ba da su waɗannan les États de l'AES kinan suka tafi Maroc, wannan da suka tafi wannan Marrakesh kin nan ko ina ne suka tafi, ina ga Hassan Doye gayyace su. Algeria ta riƙe wannan aranta, saboda Maroc ita ma tana da wani projet na gazoduc. Gazoduc kin Maroc kuma c'est un gazoduc qui coûte très cher, wanda voire même c'est imaginaire quoi. To donc voilà, parce que ça va passer 15 pays, kuma su offshore ne za su yi quoi. Donc kamar cikin ruwa ne za a sa shi, wajen 15 pays zai traverser. Donc vous voyez, kuma ça va coûter wajen 30 milliards de dollars zai coûter. Or que shi kuma na Algerie kawai ƙasashe guda biyu ne kawai, Niger, Nigeria kawai sai Algeria. Daga Algeria ita kuma Algeria tun da wancan Nord Stream pipeline, Nord Stream 1 2 na Rasha waɗanda 'yan OTAN suka fashe na kalkashin ruwa, to yanzu Europe ta kasance ba su da gas. Algeria tana kwaɗan wannan projet kin ba yau ba, sun kashe kuɗi a ciki. Na Mali ma ai a lokacin nan tun can baya sun zo a game da wannan bassin kin na Taoudeni kinan da ake cewa akwai réserve na pétrole da yawa. Sun ma Mali proposition na za su samu ganyen ganyen sai 50-50. To Algeria akwai conflict of interest, conflit d'intérêt tsakaninsu da ita da Mali. Tana gani kuma waɗannan yanzu 'yan Wagner kinan da sauransu, kuma elle veut pas ita Algérie voir donc une autre puissance se développer à ses frontières. Wannan kuma kowanne harkar siyasa ce, c'est la géopolitique et la géostratégie. To abubuwan ne kenan, amma wannan ba zai sa ba a ce a Niger bai kamata ba ta yi alaka da Algeria saboda parce qu'ils sont des racistes. Wannan ça fait leur problème, ça n'engage que. Mais nous, juste on va essayer de tirer notre épingle du jeu, c'est tout. Voilà. Mais amma tout en vraiment gashi da suna étant vigilant. Su daman na ce a yi taka tsantsan, na ce a yi taka tsantsan, mu san irin siyasa da za mu yi adopter, saboda Algeria ta yi rawar taka gani, Mali da Burkina sun yi rawar taka gani lokacin da aka ce za a kama hari. Algeria ta hana a yi violer kin espace aérien kinta a zo a kama Niger hari. Algeria, ministre des affaires étrangères kinsu ya yi yawo a duniya don ka aje a taba Niger, saboda shi ma il protège ses intérêts. Kenan ku gane da haka nan. Kenan a yau Niger ba yanda za a yi kuma hallo a ce ita ma ta juya ma Algeria baya. In ta juya ma Algeria baya, su ma sun yi butulci Niger. Kuma in suka juya ma AES baya, sun yi butulci. Kenan kun gani, kenan dan haka sai mun yi taka tsantsa a game da wannan matsala ta Algeria da ta Mali. Wannan shawara ta ce da nake ba da, kuma abin da yake faruwa ne nake gaya muku en connaissance de cause de ce qui se passe en Algérie, saboda je suis en contact avec beaucoup des Algériens proches du gouvernement. Donc kenan akwai ababe wanda ba na fashin bakinsa a saman yanar gizo, mais amman Algeria wallahi summa tallahi sun yi rawar takawa a game da duk wani abu da zai shahi wannan côté kinsu, tunda sun sa ma suna so su sa abin ne kamar su yi combiner kin force kinsu da armée algérienne da nigérienne don su zo a frontière là su samu su daƙile duk wani abu wanda zai iya ya kawo barazana bisa kan wannan projet nasu. Wannan shine abin da yake faruwa. To donc vous voyez, to wannan kenan Niger tana iya dai ta yi ƙoƙari da diplomasiya kwakwara, suka samu wannan vraiment une méthode d'approche vraiment solide, suna iya zauwa su samu su sasanta Mali da ita da Algeria. Mais amma yanda Mali da Burkina aka ce za a kama Niger hari, suka tashi suka ce duk wanda ya taba Niger, il va rentrer en guerre. To Algeria ma inda an ce za a wannan, ita ma shiga yaƙin za ta yi, saboda ita ma tana da intérêt da Niger. Niger, je vous ai dit que nous, notre pays est géopolitiquement, géostratégiquement très important. Shi yasa Amurka kuka ga yanzu ma sun lallabo dan ka ayi da su. Ku diba ƙasashen da suke zuwa suke ta guje-guje. Yanzu le Niger mun samu respect, mun samu kima, ba kamar da ba tare da 'yan demokradiyya. Wannan kadai ya ishe mu abin alfahari da wannan gwamnati na CNSP. Ya ishe mu abin alfahari. Kuma wallahi suna iya gwargwadon su. Général Tiani iya iya gwargwadon shi. Duka 'yan gwamnatin nan, wallahi ni ban ga wani wanda aka sa cikin post kin shi bai ƙoƙari, tsakani da Allah. To amma ba za a rasa ba dama yanzu wanda suke waɗanda za a samu wanda suke makiya ne da saura, wani duk irin abin da za ka yi ba zai gani ba, duk irin abin da za ka yi na alheri ba zai gani ba. Waɗansu gani suke tunda a yanzu babu su kuma babu zancen siyasa, kawai gani suke gara ma kawai wani abu. Allah kiyaye. Wallahi Allah, wannan bayin Allah aikin da suka yi ɗan demokradiyya a shekara 30 ba su yi ba. Yanzu ku diba wannan les 50% da aka yi na réduction, abin da ya shahi likita.
Abin da ya shahi dialysis, abin da ya shahi aihuwa free, abin da kuma mai ma zuwa gaba. Yanzu avec le projet là wannan nasu ko na gazoduc kin na, wallahi in yi réussir dans 5 ans, Niger ba ku iya reconnaître kinta. Kuma wannan c'est projet na gazoduc kin nan Nigeria, Niger, Algérie, d'ici 2026 au plus grand maximum, a ce gashi da suna 2027, il sera opérationnel et ils vont vendre ça sur le marché donc gashi da suna européen. Vous voyez? Donc kenan kuma wannan ça va nous donner un poids géopolitique, hein? Kenan le Niger sera incontournable. Européen in za su yi wani abu da Niger sai sun taka tsantsan, saboda wannan sun sani. Sanyi in ya zo mu ba mun sani ba nan muke. Sai ka babbake. To suna nan suna kuna. Ah, to don haka wannan c'est un grand projet wanda Niger za ta ci gaba, Najeriya za ta ci gaba, Algeria za ta ci gaba. Kuma Algeria suna da alaka yanzu suke yanzu akwai Sonatrach, ai Sonatrach na Algeria wanda déjà suna da suma permis na abin ne wannan gashi da suna bloc kinan na Kafra. To donc vous voyez, to yanzu suna so su kara a wannan kin moderniser kin wannan Sonidep, kuma su kara ba su des ingénieurs, kuma su yi former kin ingénieur, duka iya cikin wannan projet kin nasu. Duka ababe ne waɗanda suna nan suna ta abin ne, suna ta ƙoƙari su gani. A lokacin da aka cire, Nigeria ta cire ma Niger wuta, Algeria sun taimaka a game da wannan duka harkar electricity da sauransu. Yanzu ku diba da aka yi ambaliya na ruwa, sun ka taimako na gaggawa. To mun ɗauki kasa mu watsa musu a ido da Allah, bai yiwuwa. Kuma wannan projet ne wanda tun kafin a yi AES hoy kenan wannan gazoduc kin wannan. C'est un an, c'est un projet qui de longue date, hein. C'est pas aujourd'hui. To donc vous voyez, to tunda na ga les panafricanistes wa'ansu suna ta nan zargin Niger, suna ta abubuwa waɗanda ba san abin da yake faruwa ba, ko musamman siyasar Najeriya, wa'ansu suna Niger kamar iya double jeu da sauransu avec le Nigeria. Yanzu si vraiment le Mali est attaqué, le Nigeria s'en fiche pas mal, waye waye kaza kaza kaza. J'ai vu beaucoup de panafricanistes, mais ils ne connaissent pas la politique nigériane. Ba san politique Nigeria ba. To don haka sai an riƙa taka tsantsan ko da irin fashin baki na panafricanist kin nan fa, sai kun yi taka tsantsan. In su za ku biya, to kuma hallo wallahi sai an samu cikas, sai an samu matsaloli fa. Tunda kowa intérêt kin shi ke défendre, kowa intérêt kin shi ke défendre. Mais amma ba mu ce ba dan muna défendre kin intérêt kin mu kuma hallo mu yi abin da zai kawo cikas a game da wannan alaka ta mu ta AES da ake na abin ne ya Confédération na Sahel kin wannan. Mais abin da ya kamata mu shine arbitrage ya kamata mu. Ya kamata Niger ta shigo tsakanin Algeria da Mali, kuma suna iya samun terrain d'entente. Intérêt ne fa, ina gaya muku. Algeria abu guda biyu ne wanda suka bata haushi, wanda ni na san da shi. Wannan accord d'Algérie, wannan accord d'Alger kin nan na 2015 da Mali ta huta, ba su ji daɗi ba. Mali kuma dole ta huta, saboda wannan accord d'Alger kin wannan kawai répartition, wannan partition kin Mali ne. Ai kuma à part ça, wannan tahiyar da suka yi na Marrakech kin wannan, su ukun wannan suka tahi. Algeria ta ji haushi saboda Algeria da ita da Maroc shi isha ake sur le contentieux du Sahara occidental. Donc, vous voyez, c'est ça la géopolitique qui est en jeu, donc et la géostratégique, donc vraiment de cette politique de l'AES actuellement, abin da ke faruwa kenan. To wannan shine. To don haka abin da nake so kenan ga gwamnatinmu na CNSP, lalle a game da wannan harka ta Algeria da Mali, dole sai an yi taka tsantsan. De tous les côtés sai mun yi taka tsantsan. Saboda Algeria in muka ce su ma mu wannan kinsu, gaskiya abin ba zai kyau ba. Kuma su ma Mali in muka ce mu zo mu yi shiru mu ƙyale, dole ne sai mun shiga mun sa su, mu kawo su bisa kan table na négociation a ga hanyar da za a shawo kan wannan matsala. A kwatanta ma Alger fa, in Mali ta shiga cikin matsala, Niger ta shiga matsala, kenan projet kin mu zai sha ruwa. Dan haka Alger, il n'est pas de ton intérêt ki riƙa faɗa da Mali ko kuma ki riƙa taimaka ma 'yan ta'adda ki zo suna wannan. À part ça, bayan Mali ga Haftar. Haftar ya zo shi ma il s'est rapproché du Niger, shi ma na gan shi ya tafi Niger. Saboda mi? Muna da frontière da Libye. Mu Niger ƙoƙari ne muke, c'est une stratégie muke yi pour essayer de sécuriser nos frontières et défendre nos intérêts. C'est tout moi ce que j'observe, hein. Abin da nake observer ne da Niger. To Haftar shi kuma bai shiri da shi da Algérie. Kun gani? Kenan mu dai babu ruwanmu. Qu'on tire notre épingle du jeu et qu'on soit très très vigilant. Et mu samu une diplomatie vraiment très solide. To, insha Allah, on peut jouer. Mais amma sans pour autant trahir donc le Mali et puis le Burkina et même l'Algérie.
Saboda Algeria wallahi sun yi ƙoƙarin su. Lokacin da aka ce za a kan hari, wallahi premier minister kinsu babu inda bai tahi ba, babu inda bai tahi ba, babu inda bai tahi ba yawo dan ka a bigi Niger. Ya zo hannan Amurka ya ga Blinken. Yanda Burkina da Mali suka tashi su ma suka ce in an taba Niger to su ma za su shiga yaƙi, saboda su ma sun san in aka kare da Niger, daga an kare da Niger za a farma Burkina ne, za a farma Mali. Wannan ça c'est tapé posé. Kowa intérêt kin shi yake défendre. To shi yasa nace dama a yanzu ai tahiya ne na sunan confédération. Waɗanda suke les panafricanistes, wanda suke ah bon, pourquoi ne pas aller notre mentalité ki mu har yanzu bata kai gurin ba. Ni na san da wannan mentalité ki mu bata kai gurin fédération ba har yanzu. Ni na san da wannan mentalité kin africain. Ina gani, je vois nos gens, nos intellectuels, je vois comment ils raisonnent. To sai a hankali. To wannan shine abubuwan da suke faruwa, abin da ya shahi siyasa ta AES da abin da ya shahi Nigeria. Insha Allah zan dakata daga nan saboda kai in tsawaita, kullum ina awa guda. Donc compte tenu du temps et que les gens ils n'ont pas assez de crédit, data kin su iya cinya, donc zan dakata daga nan. To kuma ina meka ta'aziyya ga duka 'yan uwa waɗanda suka samu rasuwa a cikin wannan ambaliya ta ruwa, kuma waɗanda suka samu rauni Allah ya ba su lahiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ruwa wanda yake daidai karhin mu. Lalle damuna kai ta yi albarka, kuma daman babu yanda za a yi, duk yanda aka yi wata ran Allah zai ka jarabta, saboda Allah ya ce daman zai jarabce mu da ababe da dama. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. To wannan shine, duk waɗanda suka riga mu zuwa gidan gaskiya Allah ji kansu sakamakon wannan ambaliya, kuma sun yi mutuwa ta shahada, kamar yadda manzon Allah ce duk wanda ruwa ya ci ko ɗaki ya rufta ma ya yi mutuwar shahada. Allah ya karɓe su a matsayin na shahidai. Wanda suka jikitu, wanda suka ji ciwo, wanda suka samu rauni, to Allah ya ba su lahiya. Kuma wannan ruwa Allah subhanahu wata'ala ya ba mu daidai karhin mu. Ina mika ta'aziyya ta ga duk wanda suka rasu sakamakon wannan ambaliya ta ruwa. Allah ka mu sauƙi, Allah ka mu kwanciyar hankali a cikin ƙasashen mu na AES da Najeriya duka baki gaba ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ya kare mu daga sharrin masu shari, daga sharrin makiya. Kina a nan zan dakata. Wannan gashi da suna saduwa da wannan gwamnatin CNSP suka yi da wannan délégation américaine, ba wani barazana a yanzu dai abin da na sani. Ku kwanta su da hankalinku. In akwai barazana ba wanda ya kai ni zan tashi in huto, tunda korarsu ina cikin ɗaya daga wanda ya tattafa shi bisa kan lalle ya ta ɗaga murya cewa lalle mutanen nan su fice. To amma akwai alaka ta diplomasiya, alaka ta bisa kan fanni na soji ne muka yanke da Amurka, amma muna da alaka ta diplomasiya da Amurka. Amurka kuma hallo yanzu matakin da suka ba a nan Congrès sun ce za su fara sa kuɗi su ma yanda 'yan China suke ko da saura, za su riƙa investissement bisa kan harkar développement ko infrastructure ko wasu abubuwa, kuma ils vont travailler avec l'USAID, shine za su ƙara budget kin wannan kuɗin da suke ba da na tallafi, na taimako da sauransu, za su gani ababe. To mu ne za mu tilasta su mu ce ga abin da muke so. To mu wata ran shine kawai in tura sai su riƙa mun kwarjini, ba mu san bayan da za mu yi tirer kin wannan épingle kin mu du jeu quoi. Donc il faut vraiment juste dai mu san yadda za mu yanzu déjà tun da wannan gwamnati kun gani c'est le respect. Kun ga a yanzu ambassadrice kin da ta zo, kun ga yadda take respecter kin wanga tumba, kun ga yadda suka zo su ma suna dariya, ba kamar da ba da suka zo suna wani gimtse huska da sauransu. To mutanen mu muka san su, kuma wannan yanda gashi yan CNSP suke shine daidai, kun muni daidai. To Allah ya kare wa'annan gwamnati namu, makiya na ciki na waje ko na waje, Allah ka mu maganin su. Ku haɗa kanku, 'yan Nijar, ku haɗa kanku. Insha Allahu, wallahi les jours à venir, on a des jours meilleurs devant nous, insha Allahu. Ƙasar mu za ta fita daga cikin talauci in dai muka bi wannan tafarki na wannan bayin Allah da suke bi. Kuma wannan al'amari duka da kuka gani suke yi, wallahi dan saboda ƙasar mu ta ci gaba ne. Amma akwai makiya hal yanzu, duk abin da za a yi, hal a ambaliyar ma akwai wani sai sun zo sun yi suka, mutanen da barci ba sa yi, duk wani gwamna iya bisa kan kafa shi iya yawo. To Allah saka ma da waɗannan gwamnati na CNSP da albarka, Allah ya kare su, Allah ya tsare su, Allah ya haɗa kansu, Allah ya kare Najeriya, Allah ya hudda Najeriya daga cikin wannan ƙalubale na ta'addanci na arewacin Najeriya da wannan kidnapping. Allah ya shirye su in masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa ba ne, Allah kai ka san yadda za ka yi da su. To zan dakata daga nan sai sati na sama in muna cikin masu rai, in Allah ya ara mu rayuwa. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.